Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 12 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Da sauri Abu Turab ya ɗago ya kalli abbansa da jajayen idanuwansa. Jiya zazzaɓi na neman ƙara rufe shi, amma tunawa da ya zai sake ta ba tare da sanin kowa ba, sai ya ji hankalinsa ya ɗan kwanta. Abba ya ce, "Zuwa yaushe za ta tare ɗin yanzu?" Abu Turab ya kalli abbansa a sanyaye, Abba ya ce, "Ka bari zan yi magana da mahaifiyarka. Ina tunanin dai ba wata damuwa ko?" Bari sai ya ɗauka ya shiga kiran matan nasa. Abu Turab gabansa ya dinga faɗuwa don bai san yadda umminsa da anti su kuma za su ɗau wannan lamarin ba. Ba ɗau lokaci ba suka shigo, Abu Turab ya kalli abbansa a hankali ya ce, "Zan iya tashi na tafi?" Abba ya ce, "Ƙwarai kuwa." Miƙewa ya nufi ƙofa yana tafiya a hankali, Ummi ta bi shi da kallo. Tun a shekaran jiya ta san abu na damunsa, yana cin shi har cikin ransa. Amma ta san da ƙyar ya gaya mata, ko ma meye da ya shafe shi sai dai kishiyarta. Amma wannan karan ta lura, ita ɗin ma bai gaya mata ba. Hakan ya sa abin ya dame ta sosai tun daga jiya, ba ta da nutsuwa. Don duk da baya gaya mata sabgarsa, in dai ya gaya wa antin da sauƙi ko ba komai, ita ma tana ba shi shawara. Anti ta bi shi da kallo ta ce, "Alhaji, ko ya gaya maka damuwarsa? Tun da safe nake fama da shi, ya ce min ba komai. Kuma na san ba gaskiya ba ne. Domin shi ba haka yake ba." Abba ya ɗan sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Kiran da na yi muku kenan yanzu." Duk suka mai da hankali kan Abba don jin damuwar Abu Turab ɗin. Miƙewa anti ta bayan Abba ya kai aya, cikin tashin hankali ta ce, "Ban gane ba Alhaji. Da gaske kake faɗa? Shi Abu Turab ɗin ne ya je ya ɗaura ma kansa aure ba tare da sanin mu ba?" Abba ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Dama mutum ya taɓa ɗaura ma kansa aure? Ya kamata mu karɓe ta ko yaya ne Hafsa. Hakan hankali ba zai ɗauka ba. To amma ya muka iya da lamarin Ubangiji? Allah ya riga da ya tsara haka." Ummi kallon su kawai take ko kifta babu, wanda da alama duk ta fi su shiga cikin wani irin yanayi. Anti ta ɗage hannu biyu sama tana girgiza kai da ƙarfi ta ce, "Hakan ba zai yiwu ba, mu ba gantalallu ba ne gaskiya. Yanda aka ɗaura auren haka zai sake ta, wallahi kuwa. Me zai yi da ‘yar hayi? Wallahi bai isa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yar hayi fa kace Alhaji, to na rantse da Allah ba zai yiwu ba." Wani kallo Abu ya dinga mata har ta shiru tana huci kafin ya ci. "Ja zaki da lamarin Ubangiji ne?" Anti ta lalla masa wani harara ta nufi ƙofa rai a ɓace tana cewa, "Allah ya kiyaye, wallahi sai ya saki wannan yarinyar dai. Banda fitinar sama, ina shi ina shiga sabbar talakawa mutanen unguwan nan, balle yaron nan mummunan ƙaddara ya faɗa masa. Wallahi saki kamar ya yi shi ne." Sai kuma ta fashe da kuka ta fice ta rufe ƙofar. Abba ya kalli Ummi bayan kusan minti 2 da fitan anti, jin ta ki cewa komai ya ce, "Kin yi shiru Hauwa." Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To me zan ce? Jin abin da nake kamar a mafarki ai. An taɓa aure haka dama yallaɓai?" Abba ya ce, "Gashi nan dai ɗanki yayi. Kin san babu abin da taimako baya sa mutum yayi. To kin ga inda nasa taimakon kuma ya kai shi." Ummi ta girgiza kai ta ce, "To yanzu me abin yi yallaɓai? Wannan ai abin ba abin a yi shiru ba ne, a yi ta kiran taimako. Wane irin aure ne wannan kamar a wasan kwaikwayo?" Abba ya ce, "Me kuwa abin yi banda ya tare da ita yarinyar? Ai an riga da an ɗaura aure, kuma lamarin aure ba lamarin wasa ba ne." Da mamaki Ummi ke kallonsa ta ce, "Kana nufin haka zai yi rayuwa da ita? Ya tare da ita fa kace?" Abba ya ce, "Ƙwarai kuwa, tunda har an ɗaura aure, har yanzu matarsa ce ita ɗin. Ko wani shawara za ki ba da a nan?" Ta girgiza kai ta ce, "Haba Alhaji, a ina aka taɓa yin irin wannan auren? Ni dai tunda nake ban taɓa jin irinsa ba ma. Me za mu ce wa 'yan uwa da abokan arziki? Me za a ce ma Hajiya? Ya kake ga za ta ɗau wannan lamarin? Shi Abu Turab ɗin shaye-shaye ya fara da zai kai kansa irin wannan taimakon? Ba gwara ma a ce ya kawo ta ya gida nan ba, ya ce mana gata? Ai babu dai wanda zai hana ta zaman gidan nan idan an yi bincike an gano gaskiyar lamari, kuma ba za mu ki riƙe ta ba. Idan ma wani ya ƙi ni ba zan ƙi ba ai, ka sani." Abba ya ce, "A taƙaice ke ma dai kin goyi bayan ya saki yarinyar kenan." Ummi ta ce, "To idan bai sake ta ba me zai yi? Ai sakin kaɗai shine mafita ta ƙarshe. Ko a garin gaba gaba ake, ai baya irin wannan auren yallaɓai."
Abba ya ce, to duk kun yi ƙoƙari, amma ku sani auren nan babu fashi, tunda ba wani ya ɗau sadakin ya kai masa ba. Da kansa ya aikata duk abin da ya aikata gaban kansa, ba tare da ya duba cewa yana da iyaye da magabata ba. To don me za a ce sai ya yi saki, tun da har ya amince aka ɗaura masa aure da ita? Wallahi dole ya amince ya zauna da ita. Ba dai taimakon ta yake son yi ba, ga ta nan sai ya taimake ta har ƙarshen rayuwarta. Nan gaba sai ki ga ba shi ba, har ke ki yi alfahari da ita a matsayin matar ɗanki. Sannan a rayuwar nan komai fa da kike ganin yana faruwa akwai dalili. Allah ya riga da ya tsara hakan. To su mu asuwa da za mu ce tsarin bai yi ba. Miƙewa Ummi ta bata sake sauraron sa ba ta fice daga falon. Ya daga kafaɗa ya ce, yanda bai muku daɗi ba ni ma lamarin bai min daɗi ba ko kaɗan. But amma waye ni da zan ce zan ruguza tsarin da Allah ya riga yi? Anti ce tsaya kan Abu Turabin da ta shiga ba ta nan take fita ba. Duk ta haɗa zufa, kai ka ce ta yi wani tafkeken asara ne a rayuwarta. Ko Salim ne ya abin da Abu Turab ya iya kan abin da za ta yi masa kenan. Take ma balle kuma Abu Turab. Abu Turab da yana zaune gefen gado ya riƙe kansa da ya masa nauyi. Duk yana sauraron ta ga wani buga da zuciyarsa yake yi. Gaba ɗaya ya rasa ina kansa yake. Me yasa bai yi duk wannan tunanin ba kafin ya aikata wannan shirman? Me yasa bai kawo wannan dalilin ba? Bai kuma kawo abin da zai biyo baya ba yayin da abin da ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ya dago kai yana kallon step mom ɗin tasa. Da idanuwansa da suka kaɗa cikin sanyin murya ya ce, wallahi zan sake ta anti, ba da daɗewa ba ma kuma zan yi hakan. Ni ko ba a ce in sake ta ba ma, dama ba sa'ar aure na ba ce, dole zan sake ta. Anti tana huci ta ce, to uban me kake jira har yanzu? Mu za a kwaso mu abin kunya a dinga nuna gidanmu a gari? Ba zai yiwu ba, ko almajiri ba za a yi masa irin wannan auren da ka je kai ma kanka ba. Aikin banza kawai, ko 'yar cikin gari wallahi ka fi ƙarfinta, balle 'yar ƙauyen hayi. To sai a shigo gidanmu a game. Tana faɗin haka sai ta saki kuka ta fice daga ɗakin. Abu Turab ya rasa gaba ɗaya zai yi. Sai nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a zuciyarsa kawai yake. Me ya aikata wa rayuwarsa? Ta ya zai tashi ma shi ma kansa gani yake kamar mafarki yake. Miƙewa ya hankali ya ƙarasa ɗakinsa ya sa makulli, don ma kar ta sake dawowa. Sannan ya dawo ya zauna, ya dafe kansa haɗe da limshe ido, yana kiran Allah a cikin ransa. Bayan asarar Abu Turab ya ɗau makullin motarsa ya fito ɗaki. Tun safe bai fito ba sai yanzu da zai je masallaci. Ya yi sallah ya dawo, yana shigowa falo ganin kallon da ‘yan uwansa ke mashi, ya san cewa sun samu labari kenan su ma. Bai kuma kallon su ba ya fice daga gidan, ya hau motarsa ya bar gidan. Gidan su Ahmad ya nufa, ko kallon matar mai gadi da ke gaishe shi ma bai yi ba ya nufi cikin gidan. A yanzu dai komai haushi yake bashi, can ƙasar zuciyarsa ya yi sallama ya shiga falon. Furera ce da Siyama a falon, su ma bai sake kallon inda suke ba, balle ya amsa gaisuwarsu. Daidai nan Ahmad ya fito daga wani ɗaki da ke nan falo. Ganin Abu Turab ya ce, yanzu nake shirin kiranka, barka da zuwa, duk gaba ɗaya ka yi wuyar gani. Abu Turab bai ce komai ba ya nufi ɗakin Ahmad. Ahmad ya bi bayansa yana murmushi a ransa yana cewa, gaskiya ne, wato sabon ango ya shigo gari. Zaune ta da shi a gefen gado, Ahmad ya tsaya bakin ƙofa yana kallon sa ya ce, ya yake ciki yanzu? Ina fatan dai komai lafiya. Abu Turab ya ce, kamar yadda na faɗa, ba wani matsala daga daɗi. But amma kuma anti ta ɗau wannan abin daban. Anti gaba ɗaya bata fahimci komai ba. Ahmad ya masa wani kallo ya ce, to sai me? Ummi kuma fa? Ta san wani abu? Ɗazu ma fa na ga ta zo. Abu Turab ya zaro ido ya ce, kana nufin Ummi na gidan nan? Ahmad ya ce, eh, tana ɗakin Umma. Abu Turab ya lumshe ido ya buɗe, gaba ɗaya abin duniya ya ishe shi. Yanzu fi sabilillah ba zai farka ya ga duk wannan abin mafarki ba ne? Ahmad ya ce, amma Ummi ta yi maka magana ne? Abu Turab ya girgiza kai. Bata ce min komai ba har yanzu. Ahmad ya ce, ka kwantar da hankalinka, komai ya zo da sauƙi tunda Abba ya fahimce ka. Abu Turab ya ce, ya fahimce ni, ani da abin da Abba ke ce min yanzu, gwara ma a ce bai fahimce ni ba kwata-kwata. Ka san me yake faɗa kuwa? Cewa ya fa kar na sake ta. Ce min ya fa ba zan sake ta ba. Ahmad har zai ce da Ahmad ta zai ce daidai kenan, amma dan kar ya sake fusata ni ɗan uwan nasa yayi fuskar mamaki ya ce, to fa, kar ka sake ta kuma. Abu Turab ya ɗan ja tsaki a fusace, fuskar nan tashi a murtuke, can ya ɗago ya kalli Ahmad ya ce, to Ummi me Ummi ta zo ta ce ma Umma yanzu?
Ahmad ya ce, ni ma ban sani ba. Bayan wannan ma ka manta, Jidda fa ba ta da lafiya. Daga kai Abu Turab yana kallonsa Ahmad ya ce, eh, ina mata ƙarin ruwa. Shi ne kaga na fito a ɗakin da ke falo, da ka shigo yanzu. Abu Turab ya ce komai ba. Ahmad ya ce, ɗakin mai gadi ba za a rasa sauro ba, kuma malaria ce take damunta. Abu Turab na kallonsa ya ce, ka yi mata test ne? Yanzu gaba ɗaya na gama yi mata fa. Ahmad ya ce, eh, hakan ya yi. Abu Turab bai sake cewa komai ba. Ahmad ya juya ya ce, mu je ka duba ta. Abu Turab ya ce, ai ba dole ba ne. Kallonsa Ahmad yana ciro wayarsa da ke ringin aljihunsa ya ga Umma ke kiransa. Ya kalli Abu Turab ya ce, Umma tana kira. Daga kiran ya kai kunna bayan 'yan mintuna kaɗan ta ce, ya ce to, daga haka ya katse kiran yana kallon Abu Turab ya ce, tana kira na cikin ɗakin. Yana faɗin haka ya fita a ɗakin ya fita ɓangaren Umman tashi. Tana zaune a bedroom ɗinta tare da yayarta, kowannensu fuska babu annuri. Ahmad ya ƙasa da kai ya zauna nan ƙasa ya ce, gani Umma. Umma na kallon sa tare ta ce, Ahmad, wace yarinya ce Abu Turab ya je ya aura ba tare da sanin mu ba? Wannan ai iskanci ne. Yanzu kana matsayin ɗan uwansa kai shiru ka bar shi ya aikata abin da ya aikata, Ahmad. Ahmad ya ƙasa da kai a hankali ya ce, wallahi ni ma ban san komai ba Umma, na rantse miki da Allah ban san komai ba. Umma ta daka masa tsawa ta ce, ƙarya kake, ya zaka ce baka san komai a kai ba? Akwai wani abu da Aliyu yake ɓoye maka? Ya kalle ta da sauri ya ce, billahi ban san komai ba. Bai sanar da ni ba sai da ya sanar da ni jiya ne kaɗai na sani game da lamarin nan. A jiya ni ma na san abin da ya aikata Umma. Umma ta ce, me ya sanar da kai jiya? Ya sauke kansa ya ce, Umma ni ma bai gaya min komai ba akan yarinya sai yanzu. Yanzu ma haka yana ɗaki na. Umma ta ce, Abu Turab na gidan nan? Ahmad ya ce, eh, yanzu ya shigo. Umma ta ce, kira min shi. Miƙewa Ahmad ya fita a ɗakin. Abu Turab ya miƙe da sauri bayan Ahmad ya sanar masa kiran Umma ya ce, me yasa zaka ce ina gidan nan Ahmad? Saboda me? Ahmad ya daga kafaɗa ya ce, saboda me ba zan faɗa ba, kawai kira na ta ce ya kamata in kira ka. Kila ko su Siyama ne suka gaya mata ko ka zo. Aike na kai da zan je in ce musu ka zo ne? Abu Turab ya wani haɗin rai yana jin kamar ya ɗau makullin motarsa ya bar gidan, amma ba zai iya ba. Babu yanda ya iya haka ya fitar a ɗakin a hankali yana tafiya. Ahmad na biye da shi yana ɗan murmushi. Ƙasa ya zauna shi ma bayan ya shiga ɗakin Umma. Tunda suka haɗa ido da ummansa bai sake yarda hakan ta faru ba. Ita ma small mom ɗin tasa ya ƙi yarda su haɗa ido. Su kuwa sai kallonsa suke kawai kamar ranar suka fara ganin shi. A hankali Umma ta ce, Abu Turab, wace yarinya ce ka je ka ɗaura aure da ita ba tare da sanin mu ba? Abu Turab kansa na ƙasa hankali ya ce, ki haƙuri Umma, ban taɓa satin hakan zai faru ba. Wallahi ba ina sana ba ne. Ta dakatar da shi a fusace ta ce, Malam tambayar ka nake, wace yarinya ce? Ba wani zancen banza ba. Abu Turab kamar ba zai ce komai ba, sai kuma cikin sanyin murya ya ce, tana gidan nan Umma. Ba Umma ba har Ummi buɗe ido ta yi sosai, tana kallon shi cikin ɗaurewar kai. Can suka kalli juna. Ahmad da yana tsaye bakin ƙofa ya runguma hannu. Umma na masa wani irin kallo ta ce, wani gidan? Abu Turab ya ce, nan gidan. Da wani irin yanayi Umma na ƙoƙarin kwantar da hankali ta ce, wace ce ita? Abu Turab ya kasa ba ta amsa. Umma ta kalli Ahmad ya sauke idonsa murya can ƙasa ya ce, yarinyar da ke gun matar mai gadi yanzu. Umma ta zaro ido ta ce, ban gane ba. Wace yarinya kenan? Ahmad ya ce, mai sunan Ummi. Buɗe baki Umma tai tana kallon su gaba ɗaya. Ummi dai duk sun gama rikita ta, sai bin su da kallo take. Cikin tsawa Umma ta ce, ba za ku mun bayani yadda zan gane ba? Abu Turab ya dago ya ce, ita ce Umma. Da abin ya faru ne shine na kawo ta nan gun matar mai gadin gidan. Salati Umma ta saki har da tafa hannu ta ce, kana nufin baƙuwar nan Jidda? A hankali Abu Turab ya kada mata kai yana kallon ta da manyan idanuwansa. Umma ta hangama baki ta dinga kallon Abu Turab cikin ɗaurewar kai. Can ta kalli yayarta da ke kallon ikon Allah ta ce, yaya wai kin ji yarinyar muka shiga ɗaki da ita faɗa zu kika duba ta da jikinta. Ummi sai kallon Abu Turab take ko kiftawa babu ya sunkuyar da kansa cikin sanyin murya ya ce, ku yi haƙuri Umma, ba ina nufin hakan ba ne, don Allah ku yafe min, ku yi haƙuri akan abin da ne, wallahi ba ina sana ba ne. Allah ne ya ƙaddaro min haka, amma insha Allah na ce zan sake ta. Umma da ke ta kallon yayarta ta jinginar da kanta da gado, ta kasa cewa komai. Umma ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, wannan abin babba ne Abu Turab, saboda mi, saboda mi, dama ashe kai ka haifi kanka? Kallonta kawai yake yi gaba ɗaya, ta girgiza kai tana jin gaba ɗaya bai mata daidai ba.
Aliyu, ka bani mamaki. Shi dai bai iya cewa komai ba, ta ce, yanzu ita Jiddar ta sani? Ina nufin ta san wannan auren? Ya girgiza kai ya ce bata san komai da ke faruwa ba har yanzu. Sannan za ki iya samun ta ma ki tambaye ta, ta gaya miki duk abin da ya faru da dalilin kawo ta gidan nan da ne. Sannan ni a lokacin da na kawo ta gidan nan ma, ba a ɗaura auren ba. Umma gaba ɗaya ta rasa ma me za ta ce, balle kuma Ummi da sai bin su kawai take da kallo. Umma ta ce, daga bakinka nake son na ji labarin abin da ya faru ba ita ba. Abu Turab ya lumshe ido ya buɗe, babu musu ya shiga bata labarin abin da ya faru tun daga farko, ita ma bai ɓoye mata komai ba har zuwa sanda aka ɗaura masa aure da Jidda. Da tafin hannunsa ya rufe fuskarsa cikin wata iriyar murya yana, dan Allah Umma, ku daina ganin laifina. Na yi ƙoƙarin na taimake ta ne, ban san abin zai kasance haka ba. Ki ce Ummi ta yi haƙuri ta yafe min, wallahi zan sake ta, na ɗau ma kaina wannan alƙawarin. Ban yi hakan don in baƙanta muku ba Umma. Umma ta rasa abin da za ta ci, tausayinsa ya cika ta. Cikin sanyin murya Ummi ta ce, a ni baka min komai ba, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Umma ta sauke wani boyayyen ajiyar zuciya tana kallon sa ta ce, tashi ka je Abu Turab. Miƙewa ya juya ya fita a ɗakin, Ahmad ya bi bayansa. Umma na kallon yayarta ta ce, ki ji wani babban lamari na Ubangiji yaya. Yanzu ke me kike ganin ya dace akan wannan lamarin? Me za mu yi? Ummi ta sauke ajiyar zuciya a fili ta ce, ban san me zan ce ba Ramla. Bayan la'asar Abu Turab shi kam na fitowa daga masallaci tare da Ahmad. Ahmad ya ce, ka shiga ka duba yarinyar nan please. Ba ta da lafiya fa tun jiya da daddare. Kaftin na kallon sa ya ce, me duba ta da rashin duba ta zai ƙara mana ni da kai? Kai dai kawai ba kana duba ta ba, me yasa za ka damu sai na duba ta? Ahmad bai kula shi ba ya tsaya gaisawa da wani abokinsa a ƙofar gidan. Abu Turab ya shiga compound ɗin yana tafiya a hankali. Babu kowa a falon, ya kalli ɗakin da ya ga Ahmad ɗin ya fito ɗazu. Kamar zai wuce sai kuma ya nufi ɗakin ya buɗe ƙofar a hankali. Ya shiga ya kulle sannan ya juyo yana kallon ta. Tana kwance saman gadon ɗakin, drip a hannunta, jin buɗewa ƙofa ya sa ta buɗe idonta. Ganinsa ta miƙe zaune da sauri, kana ganin ta ka san ba ta da lafiya, don har ta rame. Labbanta ya yi ja, ya kalli drip ɗin har ya yi rabi. Da ƙyar ta ce ina yini. Bai yarda ya kalle ta a idonsa ba, kan drip ɗin kawai yake kalla, muryarsa ya ce ya jikin, hankali ta ce da sauƙi. Bai kuma cewa komai ba, bayan 'yan sakanni ya ɗan saci kallonta suka haɗa ido, da sauri ta sauke idonta ya ɗan haɗe rai. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi ya juya da sauri, Ummi ce da Umma a bakin ƙofar. Bai yi fatan hakan ya faru ba, ya ji kamar ƙasa ya buɗe, ya shige kawai ya huta ma. Kasa kallon su yayi, Ummi dai sai kallonsa take ta ƙarasa cikin ɗakin tare da ƙanwarta. Jidda ta sunkuyar da kanta don sun gaisa ɗazu, Umma na kallonta ta ce a jikin. Tana jin ‘yan yatsunta ta ce da sauƙi Umma. Ummi dai sai kallon Jidda take yi. Juyawa Abu Turab ya zai fita amma ya kasa ce ma Umma ta bashi hanya, ita kuma ta ƙi bashi hanyar. Ummi ta ce, sannan Allah ya ƙara lafiya. Jidda na kallonta ta ce amin. Umma ta ce, kin sha shayin kuwa ɗazu? Jidda ta gyaɗa mata kai. Umma ta ce to Allah ya sauke. Daga haka ta kalli kaftin ta ce, ka same ni kafin ka tafi. Shi dai bai ɗago kansa ba tana faɗin haka ta fita. Ummi ta bi bayanta. Sai sannan Abu Turab ya ɗaga kai ya bi su da kallo. Umma ta kulle ƙofar still ya a bakin ƙofar. Can ya ɗan kalli Jidda. Kallonsa take ita ma. Suna haɗa ido ta yi ɗan murmushi ta ce, kun yi kama da wacce take kusa da Umma. Ya haɗe rai ya juya ya buɗe ƙofar ya fice ya kulle. Sai da Abu Turab ya tabbatar ummarsa ta bar gidan sannan ya koma ɗakin Umma. Kallonsa take zai zauna ƙasa ta nuna masa kujera, ya miƙe ya koma saman kujera, tana kallon shi. Cikin sanyin murya ya ce gani Umma. Ta ce, ka gaya min yanzu. Me a cikin zuciyarka akan wannan auren da ka je kai ma kanka? Ya girgiza kai ya ce taimakonta kawai nake son yi ba wani abu ba. But ban san yadda abin zai koma haka ba, da ban fara ba. Umma ta ce, to me ka tsara yanzu? Ya shafa kansa ya ce Umma sakinta zan yi. Tun yanzu kun san abin da ya faru, sai ta zauna a nan ko kuma wajen Ummi. Dan Allah ba na son Ummi ta ce a'a. Umma dai kallonsa kawai take ta ce, to kila hakan kaɗai ne mafita gare ka, amma can su iyayen nata da suka baka aurenta fa. Ya girgiza kai ya ce, ba mutanen ƙwarai ba ne, ko da za ta zauna da ke ko Ummi, to babu ita babu su. Ita ɗin marainiya ce, tana zaune ne a wajen kishiyar babarta, ta ce min iyayenta sun rasu, kuma bata san ‘yan uwanta ba. Amma da da akwai ba za su bari tana wahalar da take ba a wajen kishiyar babarta. Bayan haka ma ba za su bari a aura mata shi wanda aka yi niyyar aura mata da farko ba, don duk unguwar babu wanda bai san shi ba. Amma saboda yana ba ita step mom ɗin nata kuɗi, abin duniya gaba ɗaya sai ya Duk abin duniya yana kawowa shine take son aura mata shi, sannan tana da ‘ya, ita ma sa'ar ta fa. Umma da ke ta sauraron sa ta girgiza kai cike da tausayin Jidda ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya kasa da murya ya ce, "Ita ce mai yin aurar da muke siyo miki a hayi. Ahmad ya santa. But bai taɓa sanin ina zuwa gunta a can hayin ba, har sai da wannan abin ya faru." Umma ta buɗe ido ta ce, "Ikon Allah, Allah sarki rayuwa. Yanzu abin da nake so da kai shine ka yi magana akan abin da ya faru, tunda ka ce bata sani ba, ka sanar mata komai." Da sauri Abu Turab ya kalle ta ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh, tana buƙatar ta sani kafin ma ka yi sakin da kake cewa. Bayan haka kuma idan nan ɗin za ta zauna to, in kuma gun yaya za ta zauna to shi kenan." A hankali Abu Turab ya ce, "To shi kenan Umma, na gode." Umma ta ce, "Amma ba yau za ka sanar mata ba tunda ba ta da lafiya. Gobe ka zo, ina fatan dai goben ta samu sauƙi, sai kai mata bayanin komai." Abu Turab ya ce, "Insha Allah Umma." Ta ce, "Masha Allah, za ka iya tafiya. Allah ya maka albarka." Ta bi shi da kallo har ya fita. Abu Turab ya sauke ajiyar zuciya. Tun bayan faruwar wannan lamarin sai yanzu ya ji maganar da ya masa ya ɗan samu sauƙi. Da kuma ya samu sauƙi domin ummansa ba ta ɗauki wannan abin da ƙarfi ba kamar yadda kishiyarta ta ɗauka. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce idan ya koma gida an jima ya san yadda zai yi da ita. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.